Kaɗai ya kyauta. Ruwa biyu ne ni, halin kirki da halin mugunta. Ruwa biyu, ruwa biyu, kuma ni ba na jure wa wauta. Ruwa biyu, ruwa biyu, ba na san a shigo harkata. Ruwa biyu, ruwa biyu, kuma ko me yayi mini zan kwata. Ruwa biyu, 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 Jabir, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, Jabir, ruwa biyu, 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 ruwa biyu ne ni, ruwa biyu, ruwa biyu.
Ile.
Da alama an ce kana da baƙo, kuma na ji an ce masa kana ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Daddy, ya aka yi san mun dawo nan?
Shalele kenan. Ai duk wani step ɗin ke yana sane. Sajan, ku gaisa da Jabir.
Salamu alaikum lanwa.
Barka dai.
Barka da kullum mana da dukiya.
Shi ɗin wannan wane ne? Wannan shi ma namu ne. Kai ma naka ne. Shalele.
Daddy.
Ku je ku tattauna da shi. Barin sallama baƙona.
Ni wallahi kamar makan na kula shi, Daddy.
To idan na yi miki kuka a nan kuma fa?
Na yi mamakin da na ga a cikin gida gabaki ɗayanku, na ga duk ba kwanan. In ce ko dai lafiya?
Dama su Hasina ne aka ƙwace musu wayarsu.
Hasina, gudun faruwar irin waɗannan abubuwan ne ya sa ba na son kowane lokaci ku dinga fita kuna barin cikin gida. In dai ba makaranta za ku je ba ko wani abin da ya shafi abu muhimmanci. Ba daidai ba ne, ko alama ba tsari ba ne. A ce mace ta fita waje ta dinga ɗaga murya har wani mutum wanda ba ajnabiyinta ba ya dinga jin muryarta. Wani abu ne da kuma kun karanta. Kamar inda jikin mace yake tsirara, hakanan muryarta ma tsirara ce. Wannan dalilin ne yasa a shari'a addinin musulunci aka yi wa mata rangwame kan in sun zo karatun sallah ko ma wace ce ba za su yi a fili ba, sai dai su yi a ɓoye. Ke kuma Kubura, kullum kina biye wa Hasina, kamar ke ce ƙasa da ita, ita ce gaba da ke. Duk abin da ya cancanta da za a fita a kansa ke baki fita sani ba. Shikenan duk abin da ya faru kuma rigide rigide sai a sa kafa a fita.
Abba, in nace ba zan bi ta bane sai ta yi min magiya ta haɗa ni da Abba.
Ka yi haƙuri Abba, insha Allahu ba zan sake.
To Ubangiji Allah ya shirya. Allah ya yi albarka. Ku tashi ku shiga gida. Abin da nake ta gaya muku, dukkanin mutumin da ya ƙwaci haƙƙin wani ya ci, to wannan abin da ya ci wutar jahannama ya ci. Ba sai lallai ƙwace ba.
Ba lallai sai ƙwace ba. Inda duk aka yi haƙƙin wani ya bar hannunsa ya dawo hannunka, ka ci haƙƙin wannan mutum ba tare da daɗin ransa ba, to fala shakka, to fa wannan abu da ka ci wutar jahannama ne ka ci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkanin tsokar da haramun ta gina ta a jikin mutum, babu abin da zai kankare wannan tsokar sai wutar jahannama. Shi yasa Malam Abdurrahman Ahdari yake faɗa, yake cewa wa akala amwalin nasi bi gairi ibn nafsi, shine cin dukiyoyin mutane ba tare da yaddarsu ba. Dukkanin abin da ya zo hannunka na haƙƙin wani, kamar yadda na gaya ma, izamo wannan abin mutumin bai lamunce ba ya zo hannunka, ba sai lallai sata ba, ba sai lallai fashi ba, ba sai lallai zamba ba, kowace irin abu ne, in dai wannan abin Allah ya haramta ya ci kar a yi shi, ka aikata shi, wani abu ya zo hannunka ka ci, to ba shi da magani in ba wutar jahannama ba, matsawar ba a tuba ba, matsawar ba a tuba ba. An gane ko? Sannan abin da ya shafi tsarki, tsarki na jiki shine wanda malaman fiƙihu suke cewa a tsarkin kari. A tsarki na jiki shine abu waɗanda malamai suke cewa tsarkin kari, abin da ya shafi fitsari, bayan gida, abin da ya shafi maziyi, abin da ya shafi wadiyi, da abin da ya shafi maniyi wanda ya fita wanda za a yi masa wanka, da abin da ya shafi wanka na sabulu don ka yi ado. Wannan tsafta ce a cikin addinin Musulunci wanda Annabi ke cewa annazafatu minal imani, tsafta tana daga imani. Amma mu tara hankalinmu waje ɗaya, inda duk ka kai da iya ado, inda duk ka kai da iya tsafta, kowane ne kai, idan zaka iya sa kaya guda 300 a rana saboda ado, zaka iya wanka sau 300 a rana saboda tsafta, to baka kai matuƙar abin da addinin, ina nufin baka kai matuƙar abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake nufi ba.
Ina son ki, ba na so rasa ki.
Ta yaya kake tunanin zan auri ɗan ta'adda? Kana nufin da kuɗin satar za ka kai kuɗin aure na, ka ciyar da ni, ka tufatar da ni?
Ni ne Jangwarzo, namiji mai jan aiki, ɗan Audu, ba gaba da gaba ba, ko ta bayan sai an shirya.
Wannan ɗan ta'adda ne.
Yau jikinka zai gaya ma.
Jan Gwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
To bari in gaya maka. Maganar gida da na taya ba zan yi ƙarin ko kwabo ba.
Wallahi billahi ga can da gayu sun fi su bakwai sun farmashi.
Ba ya yi shirka saboda haka ko ka mutane na biyo ka ne nuna maka cewa ni fetur ne.
Za ku san Allah da girma yake, ba kai mara kunya ba.